Kun ji Zamfara ko? Ai abinda Bahaushe ka cewa rashin hankuri yasa tambayar mai sunan ɗa. In an yi hankuri, mi zai faruwa? Shi zai faɗin suna ne da kai ne. To abinda kun ka ga Zamfara ana yi na zagin Murtala Bello Asada, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Kun san ko me? Ɗauke hankalin mutane na aka yi da gwamnatin Zamfara da gwamnatin Sokoto suna cikin matsala, hankalinsu ya tashi. Saboda mi? Saboda ga wani asiri nan suna ganin Allah ya fara tonawa, ya za a yi su ɗauke hankalin mutane? Kai mu abin da muka ca, duk wanda ya ce muku ɗan mallamin nan naku na Sokoto mugun kauɗi gare, mi ruwa ne da Zamfara, duk ku ce mai komi, ce kai gwamnatin Zamfara ta yi bayani miya tsakaninta da Musa Kamarawa. Gwamnatin Sokoto ta hito ta wanke kanta, mi a tsakaninta da Musa Kamarawa. Mallamin nan zargi yayi cewa Musa Kamarawa mi ya kai gidan gwamnatin Zamfara, mi ya kai gidan gwamnatin Sokoto? Shi an magana, duk maganar da za a kewayo domin banza na, wannan shine asalin abin da ake magana. To gwamnatin Zamfara ba ta da kariya, gwamnatin Sokoto ba ta da kariya. To amma abin da nika so in muku ishara, akwai shubha wadda suke yawo da ita da gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara, akwai shubha da suke yawo da ita. Ina so in muku ishara don ku ji daɗin walwale wannan shubha. Wace shubha? Shine cewa ai Musa Kamarawa da gwamnatin Zamfara da gwamnatin Sokoto sun yi hulɗa da shi a matsayin mutumin kirki. Don haka su ba su san ɗan ta'addana ba. Duk wanda ya faɗi wannan magana ka faɗa mai makaryaci ne. Duk wanda ya san Musa Kamarawa shekara 5 da sun ka wuce zuwa yanzu a matsayin ɗan ta'adda ya san shi. Kun san aikin Musa Kamarawa? Musa Kamarawa aiki ne smogalin na bindigogi, manyan bindigogi daga wasu ƙasashe zuwa Najeriya, ta Nijar aka biyowa. Kuma abin da ya kamata ku sani cewa mu ɗauki misali gwamnatin Zamfara da gwamnatin Sokoto su ce wai ba su san Musa Kamarawa ɗan ta'addana ba, wannan ya nuna suna son su ɗauki mutane ma ba su san abin da suke yi ba. Me yasa shekarar da ta wuce wannan simogal da Musa Kamarawa kai shi ɗaya ɓarawo cikin gidansu? Ba shi da ya ɓarawo cikin gidansu ba, don yana cikin abin da aka ce ai ba a sani ba. Musa Kamarawa da wasu daga cikin ƴan uwa ne, family ɗinsu cikin gidan, duk jihar Sokoto da Zamfara an san ɓarayi na, an san ƴan ta'addana. Me ke nuna haka? Shekarar da ta wuce wannan masallacin ni zo ne muku bayani cewa ɗan uwan Musa Kamarawa da ake kira Basharu, cikin gidansu uwarsu guda, wannan simogal da aka yi yana zuwa yana odu manyan bindigogi yana shigowa da su Najeriya, kuma abin mamaki ana kashe han mutanen garinsu. Jami'an tsaronmu, wasu bayin Allah sun ka ba jami'an tsaronmu bayani cewa fa motocin nan da kuka gani ana shigowa da su da nuhin cewa mai oke na ake shigowa da shi ta Nijar, bindigogi na ake shigowa da su, don haka ku yi ƙoƙari ku kama. Kun san abin da ya faru? Jami'an tsaronmu sun kai aikin su kuma sun ka kama. Kun san yadda suke yi in za su shigowa da makaman? Wani jami'in tsaro an ka samu, immigration na ɗan Isa Local Government, na yi muku bayani ne tun shekara da ta wuce. Babbana yana da babban mukami, shi ke shigowa gaban mota a shaƙaƙe ta da bindigogi, duk inda an ka zo shi ke zuwa ya magana da jami'an tsaro. Don haka da gani ne da kaki ne, kuma wallahi abin takaici ɗan Isa na. Don haka dai jami'an tsaronmu sun ka kama mota, sun ha kama mutanen, sun ha kama immigration ɗin. Ni zo nan kusan sati 2 ina bayani filla filla, ina cewa mallamanmu na jihar Sokoto ku sa baki, in ba a sa baki ba wallahi abin da zai biyo baya wannan magana ruhe ta za a yi. Kusa abin da ya biyo baya? Abin da ya biyo baya, wannan ina yi muku ishara, duk wanda ya ce bai san abin da ka faruwa ba, don ku san cewa kowa ya san ta'addanci suke yi, makamai suke shigowa. Abin da ke biyowa baya wallahi duk wanda an ka kamo cikin waɗanda sun ka da makaman nan saki ne an kai. Kuna fahimta? Shi Basharuwan Musa Kamara, kun san abin da an kai? Sai an ka ce ya tsere, don haka yanzu wancan na ana nema ne. Mista an ka rufe wannan kes ɗin saboda wai gidan manya matsalar ta faru, in an ka tona asiri girman manya zai faɗi, za a ce ɗan gida kaza na. Sai an ka ruhe turuzan birni sun kai tsaye, an ka saki waɗanda sun ka taho da motar. To don a sa ma Murtala Bello bakin ciki, kun san abin da an ka yi? Immigration din sai an ka sako shi. Yanzu da nika magana, immigration ɗin nan yake zaune cikin Mabera. Na faɗa muku tun shekarar da ta wuce, in ina magana nan gidan immigration din ana ji. Na faɗi haka ko ban faɗi ba? Don haka turuzan birni sun kai tsaye an ka sako immigration din. Bayan an sako shi, kusa abin da an ka yi? Ina yi muku rantsuwa da Allah an mai sai aiki ne. Yanzu don Allah wani na tahowa ya ce muna wai gwamnatin Sokoto bata san Musa Kamarawa dan ta'addana ba, bata san wa Musa Kamarawa Basharu dan ta'addana ba, gwamnatin Zamfara bata sani ba. Mu mun ka ce ta sani, duk mai inkarin bata sani ba, mu aka nema mu faɗi dalilan mu na ta sani. Don haka yanzu in hukuma ta ce ba a saki waɗanda sun ka taho da waɗannan makaman ba, ba a saki immigration ba, to Murtala Bello yayi ƙarya, ya kamata kuma a hukunta shi don kai ya koma yin ƙarya. Don haka turuzan birni Allah na ya fara tona muku asiri.
Saboda haka su Zamfara, ku bar ma magana, kun ji an samu jahilin Shinkahi ko? Don Allah, yanzu irin wanga akwai buƙatar ka bashi amsa? Saboda mi? Saboda duniya ta san wannan jahili na, kuma wa kumbuwa kayanta. Wada gwamnatin take haka na tare da gwamnatin suke. Ko ba haka suke ba? Murtala Bello Asada abin da ya ce, an kashe mutane sama da 100 a Bukkuyum. Gwamnan jihar Zamfara ya hito ya yi ƙarya, ya ce mutane 36, amma kuna ji abin da sun ka ce, Murtala Bello ya ce an kashe mutane sama da 500. Duk duniya ta san maƙaryata na. Don Allah, kuna jin halin da muke ciki? Wani na kiran ka, kana jin kugin mashin, kana cewa yayi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kai ma garuruwa hari, a zo a kewaye gare a kunna mai wuta, suna ji ana halbi, an kashe mutum sama da 100, wai gwamna ya zo ya ce mutum 36. Allah ya isan ma waɗannan mutane. Me ya amfanin faɗin cewa an kashe mutane? Saboda in ma gwamnati tana sakaci, ta taso ta yi abin da ya kamata. Tsakana. Kuna fahimtar wannan? Abinda nace, maganganun suna nan, an kashe mutum sama da 100 a Bukkuyum, amma gwamnan Zamfara ya hito ya yi ƙarya, ya ce mutane 36. To wannan ya kamata ku hito ku kare. Ni na ce gwamnan Zamfara ƙarya ta yi, don Allah mai sunan ƙarya? Ko limamin Juma'a ya ƙarya, sai a ce wannan ƙarya ta yi, ba za a ce sadaqallahul azim ba. Saboda haka babban banza ya zo ya yi ƙarya, dole mu faɗa mai ƙarya ta shi kai. Abin da ya kamata ku sani, shi gwamnan Zamfara, na faɗa muku, zargi ne aka yi da ta'addanci ya faɗa APC. Ya zo ya yi muna bayanin alaƙa ce da Musa Kamarawa, wace irin alaƙa ta, me yasa ya mai special advisor? To wai amma abin bakin ciki, wai shi wannan dodo, wai shi ya sheka wurin Janar Buhari, wai yana kira ga Janar Buhari akwai waɗanda ka ruruta wutar ta'addanci, sai ka ce ga ka kai ka ruruta wutar ta'addanci Zamfara. Wai Janar Ali Gusau shi ke ɗaukar nauyin ta'ad, ka san Janar Ali Gusau ka ɗaukar nauyin ta'addanci, ka zo ka kira shi, kun ka zauna da shi, ya baka ɗane mataimakin gwamna, duk baka san ɗan ta'addana ba sai yanzu don kun rabu, sannan za ka dawo kana yawo da hankalin mutane. Abin da ya kamata ku sani cewa waɗannan asiri na Allah ya tona musu. Asiri na mi? Asiri na Allah ya tona musu. Shi jahilin Shinkafi, yanzu mu abin da mun ka ce, gwamnatin Zamfara da gwamnatin Sokoto ita ta ɗarme ma 'yan ta'adda gindi, sun san abin da ka faruwa. To jahilin Shinkafi shi zargin ma gwamnan Zamfara yayi cewa ɓarawo na. Mai son shaida sai ya nemi Murtala Bello. Zargin gwamnan Zamfara ya cewa ɓarawo na, kuma yana kira ga Magu cewa ya hukunta Magu. Fam da ya zo saye, idan bai rubuta yana da case EFCC ba, su za su kai kasa kasan kotu.
Ci Magu sai ya binciki Matawalle an hukuntar da shi. Idan ga fom ɗin shi na INEC da ya cika bai ce yana da case EFCC ba, za mu ɗauki wannan fom mu je kotu ta disqualify na shi, domin an ce ya je ya mai da kuɗi. Idan ka saci kuɗin mutane, mai kuɗi ya kama ka mai da abu ne, miya sunanka? Ana ce ma Muhammadu, sai dai a ce mami na mazan ka ba ɓarawo. Saboda haka mun san
Kotu. Wai irin wannan zindiƙin jahili wai aka, don Allah, an ɓata ma Zamfara suna ko ba a ɓata mata ba? Zamfara da adda tarihin ilimi, aka cewa jahili ya wakilce ku, yana maganganu na jahilci. To amma miya abin mamaki shine katun banza ya zo yana cewa wai Allah shi isa ba ta yi musu komi su 'yan siyasa.
Da ka je muku Allah ya isa, me ka je?
Ai Allah ya isa ɗin mi? Allah ya isa da ka siyasa ka tsoron Allah ya isa ko yanzu kai ma ita ban jin komi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wakili ya tura Mu'azu dan Jabal. Kahin wakilin ya tahi, manzon Allah ya tsaye sai kusa abin da manzon Allah ya ce mai, ya ce ittaqi da'watal mazlum, ka kiyayi addu'a wanda an ka zalunta. Me yasa? Manzo Allah ya ce fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, babu shamaki tsakaninta da Allah. Manzon Allah ya ce addu'a wanda an ka zalunta babu shamaki tsakaninta da Allah. Ga wani jahilin Shinkahi ya ce ko an zalunci mutum, addu'a su addu'a banza ta, su yan siyasa na. Don Allah, wannan yawa addinin izgili ko bai wa addinin izgili ba? To kakku yi mamaki, magagina na kubcewar mulki. Saboda haka mu abin da muka jira, abin da Murtala Bello ka jira, in akwai wani ɗan naira ta Allah Zamfara ya zo ya kare gwamnan Zamfara, dukiyar mutanen Zamfara da mai girma gwamna ya ɗiba ya kai ma 'yan kokowa, Murtala Bello ya ce an saba ma Allah. Kuma Allah shi isan ma mutanen Zamfara. Yanzu mutumin da adda 'yan gudun hijira cike da jihatai, ka ɗiba kuɗi ya kai ma 'yan kokowa, amma kar ku manta akwai 'yan social media da an ka ba kwangila. Kun san kwangilar da an ka ba su? Wai ai gwamnan Zamfara ba asalin kokowa ya tahi ba, Nijar ya tahi, shugaban ƙasar Nijar ya ce ya rake shi su zo wurin kokowa. Don Allah, mai faɗin irin wannan ya fahimci addinin Musulunci? Ya za ka yi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Umar, yake cewa manzon Allah ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha illa an yumara bi ma'siya, fa idza umira bi ma'siya fala sam'a wala da'a. Manzon Allah ya ce ba a saurare, ba a biyayya To ya za a yi gwamnan Zamfara yawa wani biyayya ya tafi wurin kokowa? Allah ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Allah maɗaukaki yake cewa lalle almubazzarai, kakku yi almubazzaranci, ko wani irin almubazzaranci, almubazzarai sun kasance ƴan uwan shaydan. Wa kana shaytanu li rabbih kafura. Allah yake cewa shi shaydan ya kasance mai yawan kafirci ga Ubangiji ne. Allah ya ce almubazzaranci na ba ƴan kokowa kuɗi, ba ƴan dambe kuɗi, kashe kuɗi wurin ƙwallo almubazzaranci na da nassi na Alqur'ani. Manzo Allah zai bayani filla filla. Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka. Allah, ga dodo nan da tawaga ce sun ce baka iya komi, Allah isa ba ta yi musu komi. Ya Allah, muna roƙonka ka kare dodo. Ya Allah, ka kare dodo. Allah, ka amshi mulki ga dodo, ka sa mai kwaɗan mulki. Kar ku yi mamaki, Allah ya yi ta ba mu irin wannan labari. Don Allah, akwai mai mulki duk duniya da ya yi ta'addanci da fajirci irin na Fir'auna? To haka Allah ya ƙyale Fir'auna ya ta wahal da mutane ne, ya ta wahal da Banu Isra'ila. Ƙarshe sai Allah ya ce wa nuridu an namunna alal ladina stul'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahumul warisin. Allah ya ce muna nufi ne, shine wa nuridu an namunna alal ladina stul'ifu fil ardi, muna nufin mu yi baiwa ga waɗanda ake raunanawa a bayan ƙasa, wa naj'alahum a'imma, mu sanya su su zama jagorori, shugabanni. Don Allah, abin mamaki na Allah ya ɗauki wani ɗan gudun hijira cikin 'yan gudun hijirar Zamfara ya miƙa mai gwamnatin Zamfara. Duk wanda ya san wanda mai girma gwamna ya shigo gwamnatin Zamfara, bai mamakin Allah shi wa ɗan gudun hijira, saboda waɗanda yaka jayayya da su sun yi ƙarfi ne. Ko local government guda an ka ce ya ci a bashi gwamna bai iyawa, Allah ya ɗauka yan mai sai gwamna. Wai shi na ya biɗi jahilai sun hake waye shi, wai Allah ya isa ba ta yi musu komi. Allah ya ce to wa nuridu an namunna alal ladzina stul'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarisin. Allah ce wa numakkina lahum fil ardi, mu tabbatar da su a bayan ƙasa, mu ƙwace mulki ga Fir'auna, mu baiwa Banu Isra'ila su zama suke jagoranci. Allah ce wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Mu nuna ma Fir'auna dan ta'adda da rundunarsu da dan shammiya ta shine Hamana, mu nuna musu abin da sun haka kasance suna jin tsoro. Mi Fir'auna ka jin tsoro? Shine kubcewar mulki. Allah ce to za mu yi haka mu amshe mulkin. Ya Allah, muna roƙonka, yadda ka kare Fir'auna da Hamana, Allah, ga wasu nan a cikin garin Zamfara suna ganin baka iya komi, Allah ka kare su, Allah ka ƙwace mulki gare su. Allah ka gwada muna dodo yana biya gida gida yana neman alfarma a taimaka mai. Me yasa mun kai mai wannan addu'a? Saboda izgilin da sun kawa Allah. Duk sadda an kawa babba wa'azi, in bai karɓi wa'azin ba, ƙarshe Allah kare shi ya kai. Haka Allah ya ba mu labarin Karuna, bayan Allah ya ce ya ba Karuna dukiya, dukiyar da an ka ba Karuna bata hana mutane ne su yi mai wa'azi ba. Sai Allah ce iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Yayin da mutane ne, mutanen Karuna suka ce kakkai alfahari, Allah bai son mai alfahari. Mijja mutanen gwamnatin Zamfara da su jahilin Shinkahi shine suna ganin an ara musu dama, an ara musu mulki, an ara musu kuɗi, ba shi na suke alfahari ba, suna ganin babu mai iya komi. Su sun manta wanda ka ba da mulki, suna ganin tunda suna jam'iyyar APC ba abin da za a yi, dole sai sun kai. Allah yana iya kare APC Najeriya ko bai kare ta? Yana iya kare ta Zamfara ko bai kare ta? Don haka Allah ya ce iz qala lahu qaumuhu la tabra inna Allah la yuhibbul farihin. Yayin da mutane ne suka ce kakkai alfahari, Allah bai son masu alfahari. Kusa abin da ya faru, sai sun kawa Karuna wa'azi, sun ka ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema da abin da Allah ya baka na mulki, na dama, na mukami, kuɗin da ka samu, ka nemi gidan lahira. Shine wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, kakka mance rabonka na duniya. Ka shiga gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka yi sutura, amma abin da ake son ka gane, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata kamar wanda Allah ya kyautata gare ka. Kamar yanzu ka ce kai dodo, ka ji tsoron Allah, ba ha kowa ba ha komi, Allah ya mika ma Zamfara. Ka kyautata ma yan gudun hijira da mutanen Zamfara, ya hika ɗauko kuɗin su ka kai ma yan kokowa. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabgil fasada fil ardi, kakka nemi banna a bayan ƙasa. Don Allah, ɗiba kuɗin mutanen Zamfara ko da naira guda ta a ba yan kokowa, fasadi na ko ba fasadi ba? To haka an ka faɗa ma Alhaji Karuna cewa wala tabgil fasada fil ardi, kakka nemi banna a bayan ƙasa. Wani na iya cewa misa nace Alhaji Karuna, saboda lokacin da ake cewa kayi kaza, ka ɗibi dukiya kayi kaza, sannan ho Karuna ba kafiri na ba. Da baya kafirce sai Allah ya la'ane shi, Allah ya ɗebe mai albarka. Don haka wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabgil fasada fil ardi inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mabannata. An wa Karuna wa'azi ko ba ai mai ba? Amma Alhaji Karuna ya bushe iska, kusa abin da ya ce, inna ma utituhu ala ilmin indi. Wannan dukiya da kun ka gani Wannan kuɗin da kuka gane banza ba ta aje ba, banza ba ta ɗauka. An bani shine saboda sanin Allah ni ni cincinta. Shine inna ma utituhu ala ilmi indi. Shi Allah ya san ni ni cincinta, kamar yadda bijinin malamin tafsiri Abul Fida Isma'il bin Kasirin ya fasara, yake cewa inna ma utituhu ala ilmi indi, ai inna ma dani Allahu hadha mal, Allah ya bani wannan dukiya ne li ilmihi anni astahiqu bihi, saboda sanin da Allah ya cewa ni ni cincinta a bani wannan dukiyar. Abin da Karuna ya faɗa kenan, inna ma utituhu ala ilmi indi. To a nan fa sai Allah ya kusata, sai ya kare arnin banza. Ya Allah ya kare shi? Allah ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Allah ce awalam ya'lam, e bai sani ba, bai da labari, anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun, Allah ya halakar da waɗanda aka gabani ne na tsararraki, man huwa ashaddu minhu quwwa, waɗanda sun fi shi tsananin ƙarfi, wa akatharu jam'a, sun fi shi tarin dukiya, ai wa akatharu jam'an lil mal, sun fi shi tarin dukiya. Allah yadda ka kare waɗancan azzalumai, Allah duk wani azzalumi Allah ka kare shi. Abinda ya kamata ku sani cewa irin waɗannan suna nan sun hiso shurin mataki. Kakkumanta kwanan baya, kuna fahimta, watannin baya, kun san abin da ya faru? Kahin Musa Kamarawa akwai wani ɗan ta'adda da an hakama. Wane ne ɗan ta'addar? Shine Abubakar Kamarawa. Abubakar Kamara me aikinsa? Shine su Turji ‘yan ta'adda, abinda yake shi ke kai musu kakin soja, shi ke kai musu takalma, da kai ne ya yi ikirari. Da an haka ma Abubakar Kamarawa, kun san abin da ya faru? Abubakar Kamarawa da jami'an tsaro sun ka cafko shi, da an ka zo ana tattaunawa da shi, da wa da wa ka ɗaukan nauyinka, suwa da wa sun ka saka wannan aiki, sai ambaci sunan wani babban ɗan siyasa birnin Sokoto. Ya ambaci wani babban ɗan siyasa birnin Sokoto, yana nan birnin Sokoto, ya ambace shi cewa ya san da aikin da yake na ta'addanci. To wannan lokacin Dodo bai bar jam'iyyar da yake yi ta PDP ba, yana PDP. Gwamnan Sokoto yana wace jam'iyya? Yana PDP. Don haka sai an ka haɗa baki, yaya za a yi in an ka hidda wannan magana akwai matsala, don za su samu matsala ga jam'iyyar su. Kun san abin da ya faru? Dodo sai ya yi abin da ya kai wannan dodon duk inda makirin Allah ka kai ya kai makirin Allah. Kun san abin da ya yi? Sai yasa an ka ɗauko mai Abubakar Kamarawa, an haka kawo mai shi falo ne, ya ce a sake interview, a sake tattaunawa da shi akan abin da ya kwa. Don Allah jami'an tsaro sun yi bincike sun ƙare, in ba wata manufa akwai ba, me ake son a sake maimaita binciken? Shi yanzu jami'in tsaro na shi ka bincike. To abin da an kai, sai an kai ma Abubakar Kamarawa alƙawali, wannan magana da ya jiya yau ya walwale ta, in ya walwale ta kuma za a yi mai hanya ya fita. Don haka jami'in tsaron da an kasa gaban gwamna yana tattaunawa da shi, sai jami'in tsaron cikin bayanan da ya kai sai ya ce to amma jiya kayi muna bayanin akwai wane, ya ambaci wannan dan siyasar na birnin Sokoto. To mai girma gwamna, mutumin gwamnan Sokoto na aboki ne na, don haka wannan wane din za mu kira shi sai a yi kaza. Sai shi Abubakar Kamarawa sai ce eh, jiya na hoɗe shi, amma dai yau na hishe shi, ba wannan harkan muka yi da shi ba kaza. Kun fahimci abin? Shi dai as saƙon da gwamnan Zamfara kasun ya basuwa.
Za mu haɗa ka da Bashari, za a je SSS office. Kuma jiya ka ce Moyi yana sane da ayyukan da kake, na ce ka bari a kira Moyi, kwamishina ne na jihar Sokoto, da gwamna da gwamnan Sokoto haka suke. In aka kira Moyi
Basuwa kusa abin da ya biyo baya, ana ƙare wannan an kai wala wala Abubakar Kamarawa an ka sallame shi. To tun wannan lokacin daman shi gwamnan Zamfara da shi da tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa akwai takun saƙa. Don haka lokacin da an ka kama Abubakar Kamarawa, shi na sa kun ga 'yan social media na Zamfara an sa sun rubuta an kama wani ɗan gidan Bafarawa. Misa an ka rubuta haka nan? Saboda ita gwamnatin Zamfara ta riga ta san gidansu tsohon gwamna Attahiru Bafarawa, ba Musa Kamarawa ɗaya ba, ba Basharu Kamarawa ɗaya ba, akwai barayi gidan. Don haka sai an ka hayyala wa mutane shi ma Abubakar Kamarawa ɗan uwan Attahiru Bafarawa na. Sai an ka rubuta haka. Don shi Abubakar Kamarawa bayan an sako shi sai ya zo ya yi conference da 'yan jarida cewa shi bai da alaƙa ta komi da Bafarawa. Kun fahimci yadda abin yake? Kuna fahimtar yadda abin yake? Don haka dai ƙarshe abin da nika ce muku, Murtala Bello yana nan akan bakatai. Wallahi asirin ku kam, wallahi Murtala Bello bai barin tona shi. Kuma ni abin da ni ɗauka, 'yan dimokuraɗiyya a wannan lokaci akwai abin da kun kawa Allah, Allah ya jarabe ku da irin waɗannan hatsabiban yara. Don haka ku koma ku tuban ma Allah, ku bi Allah, sai Allah ya jaye muku irin waɗannan yaran. Wallahi mu idanun kowa za mu tsone, idanun mu ba su kunya gidan kowa. Saboda haka abin da ya kamata ku sani, farawa ta tunaninku na 2023, wallahi insha Allah in dai ba mutuwa mun kai ba, wallahi sai mun ɗauke ku ɗaya bayan ɗaya mun nuna ma duniya.